Ya babana, zan roƙa maka gafara wajen Allah. Cikin girmamawa da ladabi. Saboda haka iyayenka ko da ba musulmai ba ne, dole ka ba su girma, ka ba su haƙoƙonsu na iyaye, ka musu abin da zai kyautata musu rayuwarsu, ka yi musu abin da zai faranta musu rai, muddin ba zai ɓata ma Allah rai ba, ba zai saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Yan uwa masu girma, wannan wata mai albarka na Jumadal Ula, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya cika mana watan mu da albarka, ya kuma shigar da mu cikin sabon wata da alkhairi. Alhamdulillah, mun dawo cikin darasinmu game da abin da ya shafi haƙuƙuwa. Mun ji waɗansu daga cikin haƙuƙuwan Allah subhanahu wata'ala, mun ɗauki lokaci muna magana a kan shi. Muka zo mu shiga cikin haƙuƙuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma mun ji abubuwa da dama daga cikin haƙuƙuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka zo muka shiga cikin al'amarin sahabbai, muka ji kaɗan daga cikin matsayin sahabbai da kuma haƙuƙuwansu da matsayinsu akan al'ummar musulmai. Yau kuma insha Allahu za mu dawo ƙasa, za mu fara da haƙuƙuwa na iyaye akan 'ya'yansu. A haƙuƙuwan iyaye akan 'ya'yansu suna da yawa. Na ɗaya shine bin umarnin iyaye. Wajibi ne 'ya'ya su zamanto masu biyayya da bin umarni ga iyayensu. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa idan ɗa yana magana da iyayensa, ya ce fala taqul lahumu uffin, kar ka yi musu wata magana mai kama da tsaki. Yaro mahaifinsa ya ce ga abin da za ka yi, zo ka yi abu kaza, zo ka tafi guri kaza, bar wannan abin da kake, dawo ka zauna. Ya nuna ɓacin ransa, ya yi tsaki. Allah ce kar ka yi wannan. Wala tanharhuma, kar kuma ka daka musu tsawa. Yaro ya daka ma mahaifinsa tsawa, wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Allah Maɗaukaki ya ce wa kullahuma ƙaulan karima, kai za ka yi magana da su, ka musu magana ta girmamawa. An ce, ai an ce, kar ka ce ka ce, baba ai an ce ai kaza, kar ka ce baba ka ce ayi abu kaza. Duk kalma da ta shafi girmamawa shi ake ma iyaye. A Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu umarni da idan za mu yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yi magana ta girmamawa da ran shi ko bayan rasuwar shi. Idan za a yi magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana magana ne ta girmamawa. Duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin girmamawa ake danganta wani abu da shi ko ake kore wani abu a tare da shi. Duk abin da za a ambata da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin girmamawa ake yin sa. Na biyu su ne iyaye. Iyaye, duk abin da za ka yi magana da su, ana yin sa ne cikin girmamawa, ana shigo musu cikin girmamawa, ana magana da su cikin girmamawa, ana tashi daga gabansu cikin girmamawa. Na uku su ne malamai. Malaminka dole ka yi magana da shi cikin girmamawa, ba ka ɗaga murya a kan maganan malaminka, ba ka nuna rashin ladabi ga malaminka, karatun da kake ba zai maka albarka ba. Na huɗu su ne shugabanni. Duk wanda yake shugabanka, za ka dinga magana da shi na girmamawa, ba ka magana da shi ba tare da akwai girmamawa a ciki ba. Muna ganin 'yan zamani ma suna magana da shugabanni suna faɗin sa, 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 ho, yes sir, okay sir, eh? Magana ta girmamawa. Duk wanda yake shugabanka ne, ka masa magana ta girmamawa. Haka mace ga mijinta, mijinta shugabanta ne, in za ta yi magana da shi, ta yi masa magana na girmamawa. Saboda haka yan uwa, kamar da muka ji, iyaye ana musu magana ne na girmamawa da umarnin Allah subhanahu wata'ala, wa kullahuma qawlan karima, ka musu magana ta girmamawa. Sai ya ce wa fillahuma janaha dhulli minar rahama, ya ce ka sassautar da kanka ga iyayenka, komin matsayin da Allah ya baka a cikin jama'a, idan ka zo gaban iyayenka kar ka zo musu da siffa ta kwarjini. Iyayenka ba wanda za su ga kwarjininka ba ne. Sarki ne kai, ka cire kayan alkebbaka da takwabinka na ɗaukaka na girmama. Idan za ka shigo wajen iyayenka, ka shigo da babbar riga, ka shigo da doguwar riga, babu dogari a bayanka, babu ɗan sanda. Ana son su dube ka a matsayin kana ƙasa da su ne, ba kana sama da su ba. Soja ne kai, ka sha kaki da ɗaure-ɗaure, ana sara maka da ƙaton takalminka, to in za ka zo gaban iyayenka kar ka zo musu a haka yanda kake bayyana a gaban mutane suna ganin girmanka. Kar ka ba ma iyayenka fiskar da za su yi kurjini da ba za su iya ce maka i kaza ko bar kaza ba. Kullum ka nuna musu ɗan nan nasu ne da suka sani, shi ne dai, ba wani ba. Wannan yaron dai da suka haifa shi ɗin ne dai. A jiniya ake tuƙa ka, ka bar jiniya ka daga nesa, ka tako, ka bar securitinka, ka bar duk wani mai baka girma. In za ka shigo gaban iyayenka, ka shigo ba da siffa ta girma ba. Wannan umarnin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukaki ya ce, wannan aya ce ta 23 a cikin suratul Isra'i. A cikin wato suratul Luqman al-Hakim aya ta 15, Allah Maɗaukaki ya ce, amma idan suka baka umarni da abin da ya saba ma Allah, to a nan ne kawai za ka saba ma iyaye, ba za ka yi ba, domin Allah yana gaba da su, umarnin Allah yana gaba da su, umarnin manzon Allah sama yana gaba da su. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan sun yi jayayya da kai akan wani abu, mahaifinka ko mahaifiyarka sun ce zo kai abu kaza, Allah kuma ya ce ma kar ka yi, manzo Allah sama ya ce ma kar ka yi, to sai ka bi su a cikin lalama, ba za ka yi ba. Ba za ka faranta ma iyayenka ka saba ma Allah da manzansa ba. Ya ce ba tsawa za ka musu ba, ba daka musu tsawa ka ce ba zan yi ba, a cikin hikima. Wa sahibu ma fi duniya ma'arufan, ka yi kyakkyawan zama da iyayenka, kar ka yadda ka samu saɓani da iyayenka. Iyayen nan naka ko da ba musulmai ba ne, ba za ka wulaƙanta su ba, za ka yi magana da su cikin girmamawa.
Tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam ya ishe ka misali. Babansa mushriki ne mai bauta gumaka, amma yana girmama shi a matsayinsa na mahaifinsa, a matsayinsa na shi kuma annabin Allah. Zai ce ya abati, ya abati. Lokacin da ya ce hujurni maliyan, tafi ka bani guri, Annabi Ibrahim ya ce ya babana, zan roƙa maka gafara wajen Allah, cikin girmamawa da ladabi. Saboda haka iyayenka ko da ba musulmai ba ne, dole ka ba su girma, ka ba su haƙoƙonsu na iyaye, ka musu abin da zai kyautata musu rayuwarsu, ka yi musu abin da.